Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi a kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya ta zaurukanmu na sada zumunta shafin Facebook. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin tambayoyi kan azumi ya fara zuwa muku a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, ya zo daidai da 12 ga watan Maris shekarar 2026 miladiya. Shiri mai zango uku da ya saba zuwa muku a dukkanin ranakun watan Ramadana. A zangon farko muna komawa ga malam ne domin tsaraba da ya saba shigo mana da ita na tsokaci. Sai zango na biyu na shirin akwai wato tambayoyinku da muka riga muka wallafa su. A zango na uku na ƙarshe kuma muke buɗe muku layin waya ku kira ku yi tambayoyinku kai tsaye wa malam. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma kai tsaye bari mu je ga malamin mu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shirye, mu ji da tsarabar da aka zo mana da ita. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi mu musulmai, ya yi mu masu imani, ya yi mu a masu lafiya, kuma ya kawo mu wannan wata mai alfarma. Gashi har muna goman ƙarshe, yau muna rana ta 23, muna fuskantar dare na 24. Shi ma kamar sauran dararen goman ƙarshe, kada wani abu ya sa ka ka yi sakaci, ka ja da baya, ka ce yau kan ai kamar ba ita ce ranar ko daren Lailatul Qadr ba. A'a, a haka ake tsincen wato dame a kale, saboda ana da tabbacin cewa tana goman ƙarshen, kuma an fi tsammatawa cewa tana cikin dararen da suke a mara ba ƙwara ba. Amma kamar yadda malamai suka faɗa, wannan ba zai hana ta ta faɗo a wani dare wanda yake maran ba. Saboda haka, kamar yadda na faɗa kullum, wani abu ne akan matar sarki da da ido da ta gani, babu ido ba ta gani ba. Allah ya bar mana shi ne a ɓoye don mai tamamin ga a kowa ya yi iya ƙoƙarinsa, a wanda ya dace a bashi Lailatul Qadri, wanda bai dace ba ma kaga ya yi ibada ai jajirtacciya, sai zamto cewa bai taɓe ba, kuma shi ma ya samu irin nasa rabon. Saɓanin ashe an faɗa wa mutane lokacin, kowa zai yi sakaci ya shantake, sai in lokacin ya zo sai kuma mutum ya fara rawar ƙafa, wanda kuma ba a fafar gora ranar tafiya. Ita karan kanta ibada idan baka saba ta ba, to fa ran da kace za ka yi ta a karan farko, ba za ka yi ta da daɗin rai kamar yanda muka ɗauko tun daga farko sai kwami ake yi. Daga zaran 12:30, 1 ta yi, sai ka ji gaba ɗaya gari ya farka, masallatai sun kaure. Mai imani wannan abun farin ciki zai ƙara sa masa ya ƙara godiya wa Allah cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi, ya raya shi a tsakanin waɗanda suke musulmai ne. Wasu guraren in ka je ba goman ƙarshe ba, ko Lailatul Qadr ne aka sa mata suna, za ka ji kamar ba wai ɗanɗanon watan Ramalana kake ciki ba. Ba wai sai ka je da nisa ba, yau ko Abuja ka je ba za ka ji irin wannan aman ba, balle ka ƙara garuruwan da suke na musulmai, amma kuma dai duniya ta shiga garin irin Legas. To balle kuma ka tsallaka ka tafi gaba ɗayan garin da musulunci ma baƙo ne shi, irin can a kudu maso gabashin Najeriya. To haka al'amarin yake. Wasu guraren ma an ka je gaba ɗaya za ka ga Ramalana ma wanda ke yi shine baƙo. Muna ganin irin street questions da ake yi wa wasu daga cikin musulmai waɗanda suke rayuwa a Turai.
Har ya zamto abun sha'awa ne ma wani ya ce shi ya dage ba zai karya azuminsa akan iPhone ba. Wai wannan shine mai imani? Ƙwarai kuwa mai imani ne, saboda ya tsaya akan addininsa. To amma dai wannan yana gwada maka a musuluncin baƙo ne a gurin. A saɓanin mu a yanzu, kama isa ka tinkari mutane da wannan zancen, ko ɗan jarida ne ya ɗauki wannan salon yana yawo a tsakanin mutane, zai ringa gwada su da wani abin duniya don su karya azuminsa, ina tsammanin hukumar Hisba kama shi za ta yi a matsayin mutumin da yake ƙoƙarin taɓar da mutane, ko wanda ke ƙoƙarin yaɗa fasadi, ko wanda ke tsokanar addini, a lokacin da musulmai ko a ce shan ruwa ya kama ka, ba a so ka ci abinci ka sha ruwa a idanun mutane a bainar jama'a saboda alfarmar wannan wata. Saboda haka muna ƙara godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal bisa ni'imomin da ya mana waɗanda ba za su iya ƙididdigowa ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na'am, Malam Muhammad Sani Mu'az.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga zango na biyu na shirin da za mu karanto tambayoyin da kuka turo mana. Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin akan 07061212378, 07061212378. Kamar yadda na sha nanatawa, tambayoyin muna bin su ne a jere. A yau ɗin nan tambayoyin da muka ɗebo wanda aka turo a ranar 2 ne ga watan ukun da muke ciki. Don haka duk wanda suka biyo bayan su za mu ci gaba da bin su a haka.
Biyu.
2 ga watan uku.
Na'am.
Don haka akwai sauran na kwanaki 10 baya duka in Allah yadda kuma ko zuwa bayan sallah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ɗebo su. Tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, mutum zai iya suhur da najasa a jikinsa?
Na san abin da mai yiwuwa yake nufi shine zai iya yin suhur alhali yana da janaba. Dan na tsammanin haka tambayar ya kamata ta kasance. Babu laifi mutum ya yi suhur da janaba a jikinsa. Ba ma haka ba, ai zai iya barin janabar ma har zuwa alfijir ya keto, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi masa irin wannan tambaya ya ce irin haka na faruwa shi da wata daga cikin iyalansa. Sai ya nuna Ummu Salama, yake ce kuma babu komai akan haka. Saboda haka ba in Allah in aka yi saduwar aure kuma ga lokacin suhur ya yi, za a iya yin suhur sannan kuma a yi wanka. Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Ya halatta mai yin sallar isha'i ya bi masu asham?
Ƙwarai da gaske, ai in ya bi su za a sama masa gurbi ne a shari'a a matsayin wanda yake sallan farilla ya bi mai nafila sallah. Mun faɗi labarin Mu'adhu ɗan Jabal, Allah shi ƙara masa yadda, labarin sa na cikin Bukhari, yana yin sallah ta isha'i kullum a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ya sauke wajibinsa. Shi kuma a unguwarsu shine jagoran addini, jama'arsa suna jiransa in ya je can sai ya jagorance su kuma wata sallar isha'i. A lokacin shi yana mai nafila, su kuma suna mai masu farilla. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da haka. Duk abin da manzon Allah ya san da shi, ya san yana faruwa kuma bai hana ba, wannan abin shi ma ya zamto sunna. Kishiyar haka ma ya halatta, shine shi mai nafila ya bi mai farilla sallah. Ya halatta kai wani na sallan farilla, kai kuma ka bi shi ka yi nafila. Shi ma dalili kan haka ya zo a cikin Aljami na Imam Tirmidhi da wani sama cikin littafin hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a masallacinsa, da ya juyo bayan ya idar, sai ya hango wasu mutane a can ƙuryar masallaci suna zanne. Daga dukkan alamu ba su yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To manzon Allah sai ya ce a kirawo su. Da suka zo, faja'a tarta'idu fara'isuhuma, suka zo gaba ɗaya jikinsu na ɓari. Sai suka ce, manzon Allah ce musu, ma na hakuma an tusalliya ma'ana, Me ya hana ku ba za ku yi sallah tare da mu ba? Me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Sai suka ce wa manzon Allah, inna qad sallaina fi rihalina, mun yi sallah a unguwarmu. Sai manzon Allah ce, a'a, idan kun zo masallacin mutane kuka same su ba su yi sallah ba, ku yi sallah a bayan su, sai taku ta zamto nafila ko da kun yi taku sallah. Saboda haka mutumin da ya zo ya tarar ana yin ashiyan, ashiyan nafila ne, tarawihi nafila ne, tahajjudi nafila ne, in shi bai yi sallar isha'i ba sai ya bi mai yin ashiyan ɗin, in ya raka'a biyu shi sai tashi ya kawo sauran biyun, shi kenan sai ya zamto shi ma ya sami jam'i. Wannan dabara ce mai kyau. Allah shi mana albarka baki ɗaya.
Me bambancin sunna da mustahabbi?
Wannan lafazi na sunna da mustahabbi, idan aka ce sunna a wani zancen ma'anarta daban, idan aka ce a wani ƙaulin ma'anarta daban, sannan kuma a wata maganar kuma a ma'anarta daban. Idan aka ce a sunna a wani guri ana nufin tauhidi, ana nufin musulunci a ɗungulungum, kamar yadda wani magabaci ke cewa as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Shi yasa zaka ga wasu daga cikin littattafan tauhidi da aka rubuta, kamar a littafin as-sunna ta Ibn Abil Asim, sai ka ga ya sa wa littafin suna as-sunna. Littafi ne da ya kawo hadisai da suke magana akan ƙudurce-ƙudurcen musulmai a tauhidi kenan. Saboda haka su ma masana tauhidi sukan kira sunna da ma'anar tauhidi. Sannan idan malaman hadisi suka ce sunna, abin da suke nufi da shi ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyyatin aw khulqiyya. Shine duk abin da aka jingina wa manzon Allah, a ce manzon Allah ya ce, manzon Allah ya aikata, an yi abu kaza a gaban manzon Allah, siffar manzon Allah ta ɗabi'a ita ce kaza, zubin halittar manzon Allah shine kaza. In an rawaito a hadisi, duk a gurin malaman hadisi suna kiran wannan abun sunna. Wani lokaci kuma su kira shi da suna alhadis. وبالحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها هكو. وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الأثر وشهروا شمول هذين الأثر. Wannan kuma kaga wani waƙe ne na Imam Suyuti da ya waƙe ilimin hadisi, cewa wani lokaci ma shi hadisi sunna akan ce sunna ko asar ko wani abu makamancin haka. To amma malaman fiqhu waɗanda suke ƙoƙarin tantancewa mutane abin da yake na dole da abin da yake ana so da abin da yake ba ana ƙi da abin da yake haramun da abin da yake halal, su idan suka ce sunna, kamar misali a ce mustahabban sallah, sai a ce sunnonin sallah, mustahabban alwala, sunnonin alwala. Abin da ake nufi da sunna a nan gurin shine abin da yake ba farilla ba, wanda barinsa baya ɓata a sallah, kuma amma in an ƙi yinsa kuma baya sa a yi me a yi sujjadar rafkanuwa. To amma shi ma karan kansa ka sani akwai saɓani tsakanin malamai. Wata mazhabar sai ka ga abu kaza sunna ne, abu kaza ba sunna ba ne ba. Ɗau misali farillan alwala guda bakwai da ake da su, daga ciki akwai addalku, shine cuccuɗawa. To kaga mazhabar Malikiya su ne kaɗai suka tafi akan cewa addalku min fara'id wudu, cewa bayan ka zuba ruwa kuma sai ka cuɗa. Sauran mazhabobi suna gani matuƙar dai ruwa ya game ko ina, ko da zuba shi kai shi kenan. To kaga ana gurin da yake abin ba wajibi ba ne ba. Kuma a sunna a sallah idan misali ka bar wani abin da ke sunna ne, ba za a ce sai ka yi sujjadar rafkanuwa ba. Shi kuma mustahabbi shi kan matsayinsa bai kai sunna ba, amma dai ana so a ka yi, amma in ba ka yi ba, ba mai zargin ka. Shi ma kamar Misali zikirori a cikin sallah, wasu abubuwan da suke mustahabi ne. Du'a'ul istifta a cikin sallah ba wajibi ba ne ba, ba sunna ba ne ba, matsayinta ita ne mustahabi. Saboda haka waɗannan wasu terms ne, ban sani ba how to abuna ya faɗe su a yaren Hausa. Wato wasu ƙa'idoji ne ko wasu zaurance ne na malamai waɗanda suke faɗin su a cikin ilimi. To ya danganta ga wani ilimin kake tattaunawa. In kace sunna, in a can ne ga ma'anarsa, in a nan ne ga ma'anarsa. Amma na san mafiya yawa in suna magana akan meye sunna, meye mustahabi, suna magana ne akan ilimin fiqhu, kamar a ce a farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, farillan alwala, sunnonin alwala da kuma mustahabban alwala. Wallahu ta'ala alam.
Me hukuncin hujin hanci?
Na tabi Malam Muhammad Sani, ka san kwanakin baya na ce ka ƙara mun tambaya. Saboda yana daga cikin abin da ba na so abin tambaya a kai. Ina shan wahala a wajen ba da fatawa akan hudun hanci, hujin hanci. Ni kaga yadda ganin nan, wato ko a hoto ba na so na gan shi. Raina baya son sa. Balle a ce wani a gidana ya yi. Bana tsammanin zan iya auren matar da take huda hancinta saboda kawai raina baya so. Amma ba haramun ba ne ba.
Sai tambaya ta gaba.
To a'a, dole mu ba da dalilin cewa ba haramun ba ne ba, ba haramun ba ne ba. Tunda dai mata sun ɗauke shi a matsayin kwalliya, kuma in ya tabbata baya masu wani lahani, wani abin da kuma baya masu lahani, baya cutar da su, da a ce yana cutar da su, sai a ce ad-darar yuzal ko la darara wala dirar, jiki duk da cewa naka ne haramun ne ka cutar da shi. To amma kamar yadda yanzu inda ake suke kula a kunnen su, suke sa ɗan kunne, baya cutar da su, ba a ce masa haramun ba. Za ka ce mata hakan nan fuda hanci haramun ba ne ba, sai dai kawai gubar wani maganin wani, ko maganin wani gubar wani, wani abin da wani yake masa kyau. Kullum aka mun tambaya akan hudun hanci saboda yadda raina baya son abun, sai wato na yi tiris a wajen ba da fatawar, sai da kan ba zan yi adalci ba. Amma dai gashi kuma alhamdulillahi na yi iya ƙoƙari na. Haka malamai suka faɗa cewa ja'izi ne matuƙar baya cutarwa, saboda haka sai a tafi da hanci. Amma mu a gida ba za a yi ba.
Na'am. Me hukuncin matar auren da ta yi zina a cikin gidanta na aure?
Ta aikata haramun, ta ci amanar aurenta, sannan kuma ta aikata babban laifi. Abubuwa guda biyu ne a kanta. Saboda haka ba ta da wani makawa da ya wuce in Allah ya rufa mata asiri, ta rufa wa kanta asiri, sannan kuma ta dage da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafarta mata, kuma ta yi ƙoƙari ta ga ta ɓamɓare kanta daga dukkan abin da ke kai ta zuwa ga wannan laifi. Domin wani lokaci ko da mutum ya tuba amma kuma bai rabu da abin da dama shi ya ja shi zuwa ga wannan abu ba, to tuban da wahala ga ta yi ƙarko, ƙarshe ta zamto tuban muzuru ne. Shine malamai suke cewa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun wa ma la yakhrusul haramu illa bihi fa huwa haram. Duk abin da misali ba za ka iya rabuwa da shi ba, ba za ka iya rabuwa da haramun ba sai ka rabu da shi, to shi ɗin ma wannan abun mai haramun ne. Kamar yanzu kaga dole yiwa akwai kalle-kalle ya tada mata sha'awa, a tunda da yawa daga cikin mazaje idan aka fara girma ga wato damuwar duniya irin ta yau ɗin nan, mutane gaba ɗaya cikin tunanin abin da za su ci da abin da za su sha suke. Shi kuma abin da ya shafi zamantakewa da iyali, idan rai baya cikin ƙoshin lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, wani abu ne da sha'awar ma bata zuwa. So ko mata suna zanne a gida, ci suke yi su sha a kawo musu. Musamman za ka ga yana faruwa cikin waɗanda suke isassu, sai ka ji a shi kuma ko ɗan siyasa ne yana ƙoƙari ya kada wani ko ya ci bayan wani ko ya samu wani muƙami, kullum a burkice ke, baya barci ma sai da safe. Saboda haka ba ta kanta yake ba, zai ba ta ci ya ba ta sha, amma kuma ƙarshe ba zai iya biya mata buƙata ba, sai ka ga an fara wato kalle-kalle. To irin wannan abun kamata yayi ke da shi sai ku ƙara fahimtar juna, ki gaya masa cewa fa akwai matsala, Shi kuma sai ya gane cewa ita duniya ana neman ta ne don biyan buƙata. Kada ka je ka taro kanka tarin rikici da wato burace-buracen da za su zama maka matsala a rayuwa. Shi ya saka wanda Allah ya bashi duniya tsaka-tsakiya shine wanda ya fi kowa jin daɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'ar da yake yi kenan: Allahumma ij'al rizqa ala Muhammadin quta, Allahumma ij'al rizqa ala Muhammadin kafafa. Ya Allah, sanya arzikin Annabi Muhammad da iyalansa ya zamto cewa na biyan buƙata ne. In ka zamto kana da kamfani a can gurin, kana da business a can gurin, investment a can gurin, ƙarshen ta kai da talaka mai neman na abin da zai kai bakinsa ɗaya kuke. Yanda yake kullum fita faɗan fafutukar abin da zai ci, kai ma kullum ka zamto wato mai fafutukar kare dukiya da bibiyar labarin neman arziki. Wani mawaƙin Larabci na cewa: ginan nafsi ma yakfika min saddi khillatin, fa in zada shay'an ada zakal gina faqra. Wadata ita ce abin da ta biya maka bukatunka na yau da kullum. In wani abu ya karu kan haka, ya yi kama da talauci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa: laysa al-ghina an kasratil ardi, walakin al-ghina gina nafs. Wadata ita ce wadatar zuci, contentment, Malam Muhammad Sani. Walakin al-ghina gina nafs, ba wai shine yawan a kayayyaki da kaddara ba, ba shine wadata ko arziki ba. Wadata shi ita ne wadatar zuci. Saboda haka wacce baiwar Allah da ta yi wannan tambayar muka tsallako har zuwa wannan bayanin, sai mu ce ta tuba, ta yi kuma ƙoƙari ta ga ta rabu da wannan abun, kuma ta dinga jin zafin wannan abu. Shine ma'ana annadmu alama fata. Ta kuma rabu da wannan laifin da abin da yake kai ta zuwa ga wannan laifin, kuma ta tuba zuwa ga Allah, ta kuma ci gaba da yin wasu ayyukan alheri. Mai yiwuwa Allah sai ya ga ya kankare mata waɗannan munanan da kyawawa. Amma kan abin ba daɗi, amma kuma yana fa yawan faruwa a cikin mutane. Saboda haka ya kamata maimakon a tsaya akan maganan haramun kaɗai, hatta masana halin ɗan adam da kuma masu ilimin zamantakewar ɗan adam, ko kuma a cikin 'yan jarida, ku ringa tattauna waɗannan issues a cikin mutane. Problems ne da suna nan jibge a cikin mutanenmu. Haka ake tafiya gaba ɗaya mai wato a rikici. Allah ya ƙara tsare mu, ya ƙara tsare iyalanmu da sauran dukkan masu mu da ma al'umma baki ɗaya.
Yaya matsayin azumin wanda bayan ta yi suhur ta kwanta sai ta yi mafarkin an kusance ta?
Ƙwarai, ai babu komai, ai ita ma ta ce sai ta yi mafarki. Shi mutumin da yake mafarki ai bai san me yake yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rufi alqalamu an salasin, an ɗage alƙalami akan mutane guda uku. Na farko, an gulami hatta ya hatalima, ga yaro har sai ya yi mafarki ya balaga kenan. Wa anil na'imi hatta yastayqiza, hakan nan an ɗage alƙalami ga wanda yake barci har sai ya farka. Saboda in a farke kika sadu da namiji a watan Ramadana laifi ne, to amma in a mafarki ne ba laifi ba ne, domin baki san kin yi wannan abun ba. Kaga ai ko law ɗin duniya sai yake ka ɗan wato ara daga tsarin musulunci, ya ce misali yanzu intoxicant ko unconscious of mind, idan baka san me kake yi ba ka aikata laifi, sai ka ce maka nothing is an offense which is done by a person who at the time of doing it by the reason of me intoxication ko unsoundness of mind. Ina tsammanin waɗannan wasu ayoyi ne a cikin penal code. So misali wannan kenan. Saboda haka sai na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al majnuni hatta yafiq. Haka na musulunci ya ɗage alƙalami akan mahaukaci har sai ya warke. Saboda haka a sha barci lafiya, babu komai akan kibiyar Allah. Sai dai idan har kin yi mafarkin sai kuma kika ga cewa kin yi inzali, kin fitar da mani, to akwai wanka a kanki. Amma in kuma mafarkin aka yi babu alamar an yi wannan inzalin, shikenan kawai ma ki ci gaba da rayuwarki. Ko alwalar ki bata kare ko da shi alwalar ki ta kare saboda kin yi barci. Na'am.
Kuɗin da wasu suke bayarwa in sun je ta'aziyya su ce a yi wa mamaci sadaka, yana da asali a musulunci?
To, babu laifi wani ya ba da dukiya cewa a yi aiki alheri ma wani mamaci. Wannan ba zai zamto laifi ba. Na ɗauka ma za ta tambaya irin kuɗin da wasu ke bayarwa ko ma'aikatu ke bayarwa ko guraren ayyuka ke bayarwa idan wani ma'aikacin su ko wani ya mutu, wani ya zo ya ke kyauta wa iyalan. Shin wannan za a ƙirga shi a cikin gado Ko ba za a ƙirga shi a cikin gado ba. Tambayar da ba a yi ɗin nan ba, amsar ta ita ne ba za a ƙirga wannan abun a cikin gado ba, domin ai gado shine abin da shi mamallakin ya mallaka kuma ya mutu ya bari. Amma wannan kaga wani abin tausayi ne aka yi don tausayawa iyalan. Saboda haka in ma rabawa za a yi, za a raba daidai wa daida ne tsakanin mata da 'ya'ya da iyaye. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka wancan tambayar da shi yake yi na maganar a ba da sadaka, in aka yi ba da sadaka, amma dai kar kuma ya zamto cewa wani wata fakewa ake yi da wannan abun dan a yi wasu bidiyoyi, don kasa akwai bidiyoyin da ake yin sadakar 3 da sadakar 7 waɗanda ake yi wa mamaci wai ranar 3 da mutuwarsa da ranar 7 ga da mutuwarsa, duk da cewa ana
Akan je 40 ma.
Akan je har 40 ma. To za ga ana tara kuɗi a ƙauye, ana yin gumba, wasu suna kawo gudunmawa. To duk wannan bai da asali, wannan kan bidi'a ce. Ka san asalin menene abun? Asalin abun fa ya samo asali ne daga wato ƙudurce-ƙudurce na gargajiya a gurin abunan maguzawan Hausawa da suna da riya cewa idan mutum ya mutu bayan kwana 3 to zai fara kumbura. Shine sai a je a sha giya, a yi rawa, a yi wato a gwada cewa ana da tare da shi, ba wai ya mutu ba shi da gata ba ne ba. In ya ranar 7 ga mutuwa kuma ranar ake tsammanin zai fashi, so nan ma sai a ce a je a yi masa irin wannan rawa da kiɗa da maguzanci, irin yadda dai yanzu ake burials da irin na zamani. Kaga ana rawa, wata lokaci har za ga ita kanta gawar an ɗauko ta akan akwatin ma da gawar ke ciki, za ga ana cashewa da ita. Duk dai shaiɗan ne fa mugu, maimakon ya saka muku kutun lahira gaba ɗaya, sai ke mai da muku wannan abun a matsayin abun kawai sha'awa da nishaɗi. So 40 kuma ranar suke cewa wai ƙasa take fara cinsa. Kaga wannan gaba ɗaya shi yasa Shekul Islam Shehu Usmanu Dan Fodiyo Mujaddadi a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, littafinsa Bayanul Biɗa, yake cewa duk waɗannan suna daga cikin bid'o'in da wato shedan ya daɗo ƙasar Hausa ya cusa mana su da sunan addini, wanda kuma ba addini ba ne ba, sai a kiyaye.
Allah ya saka.
Na'am.
Idan an bar wasiya akan kar a yi wa mamaci zaman karɓar gaisuwa, dole ne magada su ga cewa ba a zauna ɗin ba?
Ai ko ya bar wasiya ko bai bar wasiya ba, zaman karɓan gaisuwa mutane su ji da kyau. Kada wani ɗauka cewa wani zance nake yi. Ina nufin zaman da ake yi in an dawo daga makabarta, a shimfiɗa tabarma ko a sa kanofi, ba shi da asali a musulunci. Waddalilu ala zalika hadisin sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kunna na'uddu al-qu'uda wa sun'ata at-ta'ami fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min an-niyahati. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna ƙirga wato a zauna dan karɓan gaisuwa, a daina zuwa ko ina, ko a dinga yin abinci ana fitowa mutane suna ci. A zamanin manzon Allah mun ga an yi haka, muna cewa wannan daidai yake da kukan mutuwa. Kun san kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin abin da ya faɗa akan mai kukan mutuwa, in bata tuba ba ranar gobe kiyama za ta zo da wasu irin kayayyaki da za a sanya mata na wuta da azaba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma manzon Allah yake cewa a kula kada a ringa yi wa mamaci kuka, domin almayitu yu'azzabu bima niha alaihi, ko cewa wanda ya mutu ana masa azaba saboda kukan mutuwar da aka masa, musamman in ya san cewa ɗabi'ar gidansu ko zuriyarsu ko iyalansa suna yin haka, bai ɗauki mataki ya yi wasiya ya hana ba. Ka san a jahiliyar da har ma jahiliyar Hausa da maguzanci, ana ganin wanda aka yi masa gagarumin kuka alamar ɗan gata ne, ɗan dangi ne, alamar isa ne. Amma literature Larabci har ma rawaitowa wata waƙa ake yi cewa wani yana cewa idza mittu fabkini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi.
Cewa ya ibnatu Ma'bad, 'yar uwarsa ne yake cewa idan na mutu ki mun kuka irin kukan da ya dace da ni, a sha kuka, a yayyaga riga, a yi shi, a yi sowa, a ce a yi kwalalawa, a ce an shiga uku, an lalace, a yi burburwa, a san cewa ɗan dangi ya mutu. Kin ga wannan duka jahiliya ne. Saboda haka ba wannan hadisin kaɗai ba, kar ka ce wannan ai ɗan zafi ne, malaman ba su faɗa haka ba. Sai in ce maka kaga a littafin Azkar na Imam Nawawi, Imam Nawawi ya ambaci a mazhabobin nan guda huɗu duka malaman su suna cewa wannan abun abu ne wanda yake bai da asali. Akwai wani abun da wasu suke kafa dalili da shi a matsayin halaccin zama don a karɓi gaisuwa, cewa lokacin da labari ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ja'far ibn Abi Talib a ghazwat Mu'ta, wata wani yaƙi ne wanda tun a lokacin da za a tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ga shugabanku, kai Zaid ibn Harisa, kai ne shugaban wannan runduna, idan an kashe ka to kuma Abdullahi ibn Rawaha ya ibn Ja'far ibn Abi Talib ya karɓa, idan kuma shi an kashe shi to Abdullahi ibn Rawaha ya karɓa. Su uku haka manzon Allah ya sanya su a matsayin shugabanni. Sai ko aka kashe na farko, sai na biyun ya karɓa, sai aka kashe na uku, na biyun sai na uku ya karɓa, na uku ma sai aka kashe shi. Kawai tunda ba za a zanna ba shugabanci ba, sai Saifullahi al-Maslul Khalid ibn Walid sai ya karɓa. Sai ko Allah ya sa aka samu nasara, duk da cewa an kashe jagorori, amma ƙarshe al'amarin ya zo musulmai daidai, sun ci nasara a wannan yaƙi. To manzon Allah tun gabanin su iso suna can, sai aka sanar da shi. Wa ya sanar da shi? Mala'ika. Sai ga manzon Allah yana zaune a wani guri, ya tashi ya je jikin wato fila, kamar ginshiki na masallaci, ya jingina. Sai manzon Allah na cewa isna'u li ali ja'farin ta'am faqad atahum ma yashghaluhum. A ku je a yi abinci a kai gidan Ja'far, yau abin da ya zo zai hana su yin abinci ya same su. Saboda kamata ya kaga gidan mamaci a masa abinci shi ke da asali, ba wai kawai daga zaran an maka mutuwa kana fama da ɗawainiya, damuwar rabuwa da naka, kuma sannan ana barin ka da ɗawainiya ba. Kamar yadda yanzu mun san wasu suna zuwa su zauna a gidan mutuwa ne kawai don su ci abinci, ko an mai da gurin abin nan. Saboda haka da ni da Malama Sani, in mun mutu kada wani ya zanna mana duka, saboda mun san cewa wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙin zama. Saboda haka kai ma da za a kace a zanna maka, in an zanna wata tsiya ake tsina maka, ba fa addu'an ake ba. Ni shi yasa kullum kwandama masu zuwa su yi addu'a, ko da ma suna yin bidi'a cikin addu'ar, amma dai waɗanda su zanna su yi hira a yi taɗi, ko wanda ma har ka ga an maida zuwa gaisuwar siyasa, ko bayan yau wani zai zo, waɗan takara wani shi ma zai zo, wani ma zai zo. Ni duk ina da mutu ba na sai irin waɗannan mutanen, kar wani ya zo gida, kowa ya mun addu'a daga can gurin. Kai ma haka, sauran yan uwa kuma kowa zaɓi haka, saboda ita mutuwa ba wai a bace ta biki ba. Dan wani gwamna ko wani isasshe ya je maka gurin gaisuwar ka, ba wani abin da zai kara maka. Talaka wanda yake can mai gadi, ke wanda ke kulawa da Allah subhanahu wataala da dokokin Allah, in yi maka addu'a sai Allah ya amsa. Wancan kuma ya je ma la'alla ma sara a faɗa ma za a yi, don har watsa kuɗin siyasa ake yi a gurin irin wannan gaisuwar ta zama siyasa. Mu dai da komai ya zama to mana mai siyasa, ba ma wannan ba, hatta mu cikin almajirai muna da yawa abin da ake marere cewa a gwadawa Allah subhanahu wataala kaskanta, kaskanci da kaskantarwa, kaskantar da kai, irin addu'a sai kan zama siyasa. Yanzu galibin irin addu'o'in da ake yanzu a yi taro, ai siyasa ce, siyasa ce. Wani ma MC kwa shi da shi, malam zan saka haka kai addu'a, ina so ne promoting ɗinka. Ka ji maganan banza, kai za ka yi promoting ɗina da wannan abin da yake bid'a, wani abin da ke bai da asali. Bayan Allah, abin da yake addini addini ne. In muna addini mu ringa yin addini da gaskiya, in muna kuma shagalin mu na duniya to mu daina kawo addini a ciki. Addini ba wasa ba ne ba. Wallahu ta'ala alam.
Alkhairi. Mutum ne ya sake matarsa saki ɗaya, har sai da ta yi idda tukunna suka shirya aka sake aure. To yanzu saki ɗaya na farkon nan yana nan ne, idan ya ƙara mata biyu ya dawo saki uku ko yaya?
Eh, idan misali mutum ya saki matarsa sai da idda ta cika, sa'an nan ya shiga cikin zaurawa, sa'an nan aka sake ɗaura aure da shi, Wannan ba zai hana sakin farko ya rushe ba, yana nan. In ya sake yin wannan ganganci, za a ƙirga masa biyu ne. Dama maganar da ake yi shine idan ya sake ta a iddanta ta ƙare kuma ya shiga cikin zaurawa aka kada shi, to kuma ta yi wani auren, ta yi wani auren can ma ta rabu da mijin, shi in ya sake dawowa, shin inda wani abu zai faru tsakaninsu ya sake ta, za a ƙirga wannan saki a haɗa shi da wancan? Shi ne muke cewa a'a, saboda ai auren wani yana rusa saki uku ma, balle kuma saki ɗaya, wanda wannan shine ikhtiyar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malaman musulunci, wallahu a'lam.
Saka matansa biyu ne. Ya ce yau tsawon shekara 8 baya kwana a ɗakin ɗayar. Ya ce ba abin da ta yi masa ma, babu sabulu, babu man shafawa, sai dai abinci kaɗai yake bata. Amma sai ta ce ta bar shi da Allah. Sai ya ce wai a yi masa nasiha domin komai nasa yana lalacewa. Ya ce kowane hanyar samunsa ya toshe. Wai ya ce shin wannan ɗan rashin bata haƙƙinta ne ko jarrabawa ne? A taimake shi da fatawa.
Ai ta farko da tukunna ya kamata ka yi wa kanka hukunci, ka sani cewa da babban baki sunanka azzalimi. Azzalimi namba ɗaya. Azzalimi mai wato daraja ta farko. Ya za a yi ka ɗauka auro 'yar mutane kuma ka haɗa ta da wata, kuma tsawon shekara 8 ba ka shiga ɗakinta? Ya kake tsammanin in kai ko ubanka ne, mahaifinka, kar wani ce na yi zagi, ya yi wa mahaifiyarka haka da kishiyarta, za ka ce wa abin naka lalle ya cika azzalimi? Ko kake kai kana in aka yi wa ‘yarka ko ‘yar uwarka, me kake tsammanin wannan abu? Kamar wannan fa, saboda tsabar rashin hankali kana kirawo wa ‘ya'yanka masifa ne, saboda yanda kai haka za a maka, kama tadinu tudan. Banda haka ma har da cewa wai ba ma a kwana a ɗakin ba, wai ba sabulu, wai har ma yake cewa wai sai kuma ya ga abubuwan suna lalacewa, dan me ba za su lalace ba? Ko ɗaga hannu ta yi ta addu'a take cewa, ya Allah ka bi mun hakkina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, tsakaninta da Allah ba shamaki, kai tsaye Allah ke karɓa. Ba wai musulmi ba, ko kafiri, wanda Allah ke cewa wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar wa kafirai bata kawai bulayi ce, bata ne. Dan yanzu misali a ce yau wasu na fushi da kai, ba su iman da Allah ba, sun tare suna maka addu'a, sai ka damu? Ko kula irin wannan addu'a ta su Allah ba zai ba, ko da kuwa gurin mutum suke yi. Yawa wani tsoron tsoro ne, kamar a ce wani ɗan siyasa ne ya je ce ana masa addu'a a gurin ibadar da ba ta Allah subhanahu wata'ala ba, wannan addu'ar ba ta amfane shi ba. To amma sharaɗi, idan ka zalunce su, Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka da addu'ar da suka maka. A ruwayan Imam Ahmad, wattaqi da'watal mazlumi wa in min kafirin fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko da wanda aka zalunta kuwa kafiri ne. Saboda haka dama kai ka siya wa kanka wannan lalacewa, kuma wallahi in baka tuba ma kaɗan ka gani, domin kuwa abin da ke tafe ranar gobe kiyama ya fi wannan. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ama'ilun. Wanda yake da mata guda biyu ya karkata zuwa gurin ɗayar, ya ɗauki ɗayar bora, ɗayar ya mai da ita mowa, ranar gobe kiyama zai zo a shanye mala, haka zai zo ya yi stroke, zai dinga jan ƙafa, a wulaƙanci zai tashi. Ka san kuwa wanda zai shiga aljanna ba irin wannan siffa zai tashi ba. Ka san makomarka gida biyu ne dai, fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir. Saboda haka yi maza maza bawan Allah, ka tuba, ka gyara, ka nemi yafiyar. Ke ma da ke ake haɗa baki ake wannan zaluncin, kina gani ana yi baki masa nasiha ba, ki kiyaye duniya. Yanda aka yi maki wata rana wata zai auro, ke ma ya maki irin wannan abu. Allah ya kiyaye mu, ake kiyaye, Allah ya kiyaye ya kuma gafarta muku kurakuran ku, amma a gyara.
Ya saka da alkhairi. Ya halatta mutum idan ya yi addu'a ya shafa?
A cikin hadisi wanda bai inganta ba cewa manzon Allah an ce wai ya ce Idza sa'altum Allah ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wala tas'aluhu bi butuniha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allah ja'ilun fiha baraka. Idan za ku roki Allah, ku roki Allah da tafukan hannunku, sa'annan kada ku ajiye har sai kun shafi fuskar ku, domin Allah na saka albarka a cikin shafar fuska da ake yi. Wannan hadisi bai inganta ba. Wanda ce maka a cikin Bulugul Maram, Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisin bi majmu'i turuqihi ahsan li ghairihi. Wannan malaman hadisi ba su yadda ba kwata-kwata, saboda shi wannan hadisin duk yanda ya kai ya kawo maƙaryata ne suka rawaito shi. Shi kuma ka'idar hadisi, idan aka ce yau maƙaryaci ne ya rawaice shi, wa in yakul li kadhibin aw shadda aw qawiya dha'f fala yujbaru dha, in ji Imam Suyuti. Wannan hadisin bai taɓa tashi ba, hadisi ne wanda ke mai rauni, wallahu ta'ala alam. Saboda haka Imam al-Baghawi yake cewa babu mutumin da za ka gan shi yana addu'a yana shafa fuskarsa illa al-ghabi. Al-ghabi ma'ana wanda yake bai san abin da yake yi ba, saboda bai san karatu ba, bai san cewa wannan abin bai da asali ba, ko ba zai kara masa komai a cikin addu'arsa ba. To amma ko mutane sun saba, tambayar da za su maka in ka ce musu haka, to malam, idan muka shafa muka ɗaga hannu ka addu'a, me yayi da hannun? Idan kika ci abinci, ina kike da hannunki? Ai lokacin da kike cin abinci, kaiwa bakin kike yi. Bayan kin gama, ina ke ki yanda ke yi da shi, sai ki bashi kuma gurinsa, wallahu alam.
Idan mutum yana karatu ko zikiri ko tasbihi da bakinsa, kuma yana sauraron wani karatu ko a rediyo ko kuma a memory, shin za a ba shi ladan su duka?
Ya zai yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai kana sauraron Alƙur'an, dai Ƙur'ani ana karantawa shi a gabanka, abin da ke kanka shine ka saurara ka ji. Idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alƙur'ani, Allah ce ku saurara ku ji. Bayan kun saurara ku ji, a wannan shi Allah zai saka ya yi muku rahama. A manzon Allah sallallahu alaihi ya hana wannan karatu, wani ma na yin karatu a lokaci guda. Kuma yaya za a yi a ce kana da zuciya guda biyu, Malam Muhammad Sani, a lokaci guda? Yanzu kai ne kake tambaya ta tambayoyin matambayan da suke a cikin wannan shiri a lokaci guda, ko misali kana rubuta labarai a the same time simultaneously, zai taɓa yiwuwa? Allah yake cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai taɓa sanya wani yana da zuciya guda biyu a ƙirjinsa ba. Wa ma ja'ala zuwa ƙarshen ayar. Na'am.
Ai saka da alkhairi. Bari mu tsallaka tambaya ta 15 da take neman a taya ta da addu'a Allah ya bata haihuwa mai albarka.
Amin.
Dukkan yan uwa musulmai irin ta.
Amin. Kaga wannan addu'a ce mai muhimmanci. Ya kamata mata su sani cewa a yin addu'a, musamman tun daga cikin yaro na ciki, yana daga cikin abin da ke taimakawa wajen a tarbiyyarsa ƙwarai da gaske. Shi yasa kin ga tun a saduwa ma aka ce in za a sadu a ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Ya Allah, ka nesanta mu daga shaitan, ka nesanta shaitan daga abin da ka azurta mu da shi. Waɗanda ba a yi musu wannan addu'ar ba, mai yiwuwa shine za ka ga sun zamto wasu iri. Sannan kuma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani jariri tun lokacin da zai fito zuwa duniya sai shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya ga ya tsabure shi, in ban da Isa ɗan Maryamu, shi kaɗai ne bai gamu da wannan wato hari na shaiɗan ba. Shi kuma aka ce sakamakon addu'ar da mahaifiyarsa ta yi cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Cewa tun daga wuri, tun da cikin duka, cewa inni u'idhuha bika, ya Allah, ina neman tsari a gurinka, wa zurriyataha, da kuma mai zuriyata, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan rajim. Shine mahaifiyar Maryamu kenan ta yi addu'a, ba Maryamu din ba ko? Sai zamta cewa da Maryamun da ɗanta Annabi Isa Almasihu ibn Maryam, su ba wa ba samu wannan harin ba. Shine malaman tarbiyyar musulunci suke cewa wato addu'a tana da matuƙar tasiri wajen wato tarbiyyar yaro. In ka yi iya abin da ka yi na dabaru, sai kuma ka dinga haɗawa da addu'a. To amma kuma wanda ke ƙoƙarin ɗora yaronsa akan tarbiyya kuma yana tsine masa, yana zagin sa, yana la'anarsa, kaga wannan ya fi kama da wanda za a ce masa abin da yake yi tufkar makaho ne, yana yi yana kuma warwarewa bai sani ba. Na'am.
Akwai wata ma mai bibiyar wannan shirin da yau shekara 11 mahaifiyarta take fama da jinya, ta roƙi addu'a a gun al'ummar musulmi.
Lalle jinya jarrabawa ce, amma kuma ba dole ba ne bai zamto Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maki ita ne akan jarrabawa. Wani lokaci ni'ima ce Allah yake yi wa bawa dan ya kankare masa a kurakuransa. Dan yanzu mutum ya zauna tsawon lokaci a cikin jinya, wanda hakan ya sa shi ya tara hankalinsa guri guda, ya nufaci Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan al'amuransa. Zunubi ma baya zuwa a tunaninsa saboda yana jin yana kusa da mutuwa. To kaga wannan jinyar ai rahama ce gare shi. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah yake cewa may yuridillahu bihi khairan yusib minhu, wanda Allah yake nufi su da alheri sai ya dinga dora masa a jarrabawa. A hadisi manzon Allah yake cewa ma min musibatin tusibu al-muslima illa kafara Allahu biha an hatta shawkatun yushakuha. Ba wata musifa da za ta samu wani musulmi sai dalilin wannan masifar Allah ya kankare masa zunubansa da yawa. Ko da ƙayar da za ta soke ka, to wannan raɗaɗin ƙayar da take sukan naka, a Allah Maɗaukakin sarki zai kankare maka a kurakuranka sakamakon wannan abu. To amma duk da haka wannan baya hana a nemi magani. Manzon Allah shine ce a nemi magani, ta dawo ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganin ta tare da ita. Ma anzalallahu biha da'an illa anzala ma'ahu dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس فاشف أنت الشافي لا شفاء إلا، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. Wannan addu'ar نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها addu'a ce da manzon Allah ya karantar da ake yi wa a maras lafiya in an je dubiya. Manzon Allah ke cewa babu wanda za a karanta masa wannan addu'ar sau bakwai sai Allah ya tada shi, in dai ba ciwon mutuwa ba ne ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zango na ƙarshe da za mu buɗe muku layin waya ku kira ku yi tambayoyinku kai tsaye wa malam. 07061828947, 07061828947, layin namu a buɗe yake. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Yi tambayar ka.
Ana bin mutum bashin azumin tun na bara.
Na'am?
Ana bin mutum azumin tun na bara. Daga wannan ya shigo bai samu ko guda ɗaya ba, to ya zai yi kenan?
To amma me ya hana shi yin azumin?
Me ya hana shi
Eh, ciwon ulcer ne haka.
Ciwon
To ai mai ciwon ulcer ya danganta, idan likita ya ce masa ana sa tsammanin zai warke, to shikenan sai ya ta tara wannan azumin da ke kansa, in ya warke sai ya alama su. Amma idan ta zamto chronic din da za a ce maka harkar azumi da ka haƙura da ita, to irin wannan hukuncin ka hukuncin tsohon da ya ruɓe ne, ya zamto ya tsufa da yawa, sai ka ringa ciyarwa a gurbin kowane azumi, ka ciyar da sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya kai kusan sanayya ɗaya da rabi, mudu, ƙaramin mudu kenan da rabi na ƙasar Bauchi. Kuma za ka ciyar da tsaba ne cikin dangin abincin da ake ci a gari, ba kuma sai ka dafa ba, ba kuma sai ka haɗa da kuɗin a cefane ba.
Dan na samu wani rikici, shi ana ba wa wata mata ne na ciyarwan, ta dawo da shi wata ran ta ce ba ta ƙoshi saboda ana dafawa a bata abinci, sai ta ce ita an ce dole sai mutum ya ƙoshi, ita kuma ba ta ƙoshi.
Ta ciyarwa ba wannan shi kan ciyarwar da ake maganan ƙoshi ko rashin ƙoshi shine a ciyar da mai azumi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ke da ra'ayin cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin ladan azumin sa, yake cewa to abin da ake nufi in ciyarwa a nan gurin ka ciyar da mai azumi ya ƙoshi. To amma kuma wannan zancen na Ibn Taymiyyah malamai ba su goyi bayansa ba, saboda a ruwayan Ibn Khuzaimah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amman fattara sa'iman walau min bi shiqqi tamratin, wanda ya buɗe bakin mai azumi koda da tsagin dabino ne, za a ba shi ladan kwatankwacin azuminsa. Kaga bayan da za a yi kaci tsagin dabino Ka ƙoshi. Ko?
Allah ya saka.
Saboda haka wannan daban, wancan daban, amma wancan abin da zaka bayar tsaba ne, kuma tsaban nan ga adadinta. In ka je ka bayar dafaffen abinci, ko da ya kai wannan adadin, bai yi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Je ga tambayar ki kai tsaye.
Malam, tambaya nake akan na yi azumi ne. To kuma rana sai ta faɗa ni sosai. Zuwa ƙarfe zuwa 3 haka na karya azumi ne na kuma azumi na.
To malama, kin san da dama azumi akwai wahala, kuma dama azumi akwai zafin rana, domin asalin kalmar Ramadan asali watan da ake tsananin zafin rana ne. In ka ɗauki wannan kalmar Ramadan ka ji dictionary, zai baka arramdu huwa an yashtadda harru shamsi ala al-ardi fala yastati'u al-insanu al-mashya alaiha. Shine yanayi ne na tsananin zafi da baya mutum ba zai iya tafiya ba sai akan wani abu na takalmi ko taya ko wani abu makamancin haka. Sai aka ce ka kame daga ci da sha tun daga fudowan alfijir zuwa abinan faduwar rana. So dole a sha wahala. Dole a wahala, amma akwai wahalar da idan mutum ya ga cewa zai iya halaka, to sai ya karya. Amma na yar karamar wahala, ka ɗan ji jiki, ka ɗan zuba ruwa a kanka, ka ɗan je ka shiga cikin AC, ka ɗan zuwa gidan na a gindin randa, ka shiga gidan gindin bishiya, cikin ka ɗan yi ciwo, kana da lissafin yaushe rana za ta faɗi, irin wani abun ai da haka aka yi ta yi har aka iya. Amma ya danganta ga irin wani wahala ce. Idan wahala ce wato ƙarama, yar wato marar yawa, ba mai tsanani ba, kika sha azumi a haka, to wallahi malama kin yi laifi. Amma in dai abu ne wanda tabbas zai iya kai ki zuwa ga rashin ranki ko galabaita gaba ɗaya, za ki kama da rashin lafiya, to wannan uzuri ne wanda yake cewa za a iya am karɓa. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Da Bala Alhaji da daga Kwabala.
Me tambayar ka?
To tambaya na shine kamar magana ahli kitabi, shin ahli kitabi su lalle turawa ne ahli kitabi, ko kuma har da bakaken fata su kuma ahli kitabi ne? Wane ne ahli kitabi, ko kuma duka su ahli kitabi ne shi?
Za ka ji amsa.
Ahlul kitabi wasu nau'i ne na mutanen da suka gabata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi, ya aika musu annabi gabanin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a duk wanda aka ba shi littafi sunansa Ahlul kitabi. Amma a istilahi na tam ɗin musulunci, idan aka ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da Nasara. To kawai tambayar da kai shine, su kaga Yahudawa addinin su ba sa yadda ana shiga sai ma kai ɗan zuriyarsu ne. In ba ka da tsatsan su to ba a shiga, shi yasa ba su tallan addinin su, shi yasa suke da karanci a duniya. Su kuma Kiristoci suna tallan addinin su. To amma ko su Kiristoci ka sani cewa akwai ayoyi a cikin Bible da ke gwada cewa addinin su ya takaita da kawai ga wato gidan Banu Isra'ila, kamar yadda ban sani ba ko na manta a cikin surar Matthew ya zo cewa ni an aiko ni ne zuwa batattun tumakin gidan Banu Isra'ila. Da ce Bible da Larabci na karanta, inna ma ursiltu ila khirafi bani Isra'ila dalla, haka suke fassara shi da Hausa. To kaga amma duk da wannan, a musulunci yana kallon duk wanda ya karɓi addinin Kiristanci ko Yahudanci ya yarda da shi a matsayinsa na Bahaushe ko Tibi ko Bafulatani ko Bajari ko Ba'angashi ko Baboli ko Bahaushe ko ma ɗan menene shi, ba sai Bature ba, in dai ya karɓi addinin to ya zama ahlul kitabi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa Larabawan da suka shiga Kiristanci ya kira su da Ahlul kitabi. Larabawan Najran Ahlul kitabi ne, Larabawan Dawmatul Jandal Ahlul kitabi ne, Larabawan Iliya Ahlul kitabi ne, Yohana ibn Ru'ba wanda yanzu har suka yi muƙabala da manzon Allah Balarabe ne, a ɗan Dawmatul Jandal Ahlul kitabi ne. Saboda haka su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ce ya halatta mana mu auri matansu, ya halatta mana mu ci a iyankansu, kuma su ma ya kasa su gida biyu, ya ce tsananin gaba ga musulmi ga Yahudu ne, Yahudu Yahudawa su suke da shi, amma Kiristoci akwai waɗanda suke da sauƙin mu'amala da kuma ƙarancin ƙiyayya ga musulmai. Saboda haka kaga su ne dama dama wajen musulmai, duk da cewa addini ya sha bamban.
Saboda haka da Allah ya ce magana ahalin kitabi, yake ga hukunce hukuncen ahalin kitabi da aurensu, shi yasa ma aka samu a cikin sahabban manzon Allah wasu sun auri matan ahalin kitabi, saboda sun yarda cewa su ɗin ahalin kitabi ne, da cewa su ba 'yan tsatsan Yahudu ko kuma Banu Isra'ila ba ne ba. Sayyidina Jabiru ya auri ahalin kitabi, Sayyidina Uthman ya auri ahalin kitabi. In ka bar ni zai ta kawo maka, har ma malamai suna da littattafai su kutum na hukunce hukuncen mu'amala da su, kamar littafin Ibn al-Qayyim mujalladi 5, Ahkamu Ahli Dhimma. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Ƙarshen shirin kenan mai sauraro, gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku ɗauke da wani sabon shirin na tambayoyi kan azumi. A madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da sauran abokansa da suke taimakawa, musamman Sheikh Shaya Yushau Ahmad da Dr. Usman Ibrahim Gyadi, sai sauran abokan aiki na Albarka Radio Usman Muhammad Gombe da Abdulaziz Garba da Ma'amina Sani Guyaba, Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar da shirin yau ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.